Ba mu tsira ba a gidajenmu, ba mu tsira ba a masallatanmu, a kasuwanninmu, a makarantunmu, a kan hanyarmu. In ka tafi dai kana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai dan Allah ya dawo da kai lafiya. Babu inda ya tsira, ba Maiduguri ba, ba Katsina ba, ba Zamfara ba, ba ko ina ba. Ba kai isa ka tashi daga nan ka yi Abuja ba, sai dai fa in kaga ka kai kamar ranka zai fita. Shikenan an yi sai a ce wai mun kushiya. To kushiya sai aka yi mai kuma? Bayan kushiya sai me? Ashe ba a gani ƙasashen duk duniya in aka taba ɗaya daga cikinsu, idan shugaban ƙasar yana cikin halin tafiya, yanke tafiyar yake ya dawo. Bayan ya dawo kuma sai ya yi jawabi ga al'umma baki ɗaya. Wannan shine kamar cikin gidanka ne, kana da 'ya'ya, wani ya ci zalin wani, kana zaune, shikenan yana ta kuka ɗayan, kana ta sauran suna ta bashi haƙuri, ya ƙi shiru. Dan Allah in uba ya ce wani yi haƙuri, zai yi haƙuri ko ba zai ba? Sai ya ce to shikenan, da baba ya masa magana shikenan, sai abu ya ƙare, sai kuma abu ya tafi. To mu shikenan gashi ma an sake ɗura mana ruwa a ciki cewa to in ma muna ganin wai yanzu a ƙara abin nan ne, to mu dirkaki shekara 20. La ilaha illallah. So an riga an gaya mana shikenan cewa kuma mu mun shiga wannan abu har shekara 20 ko masu zuwa. Ila mata, ila mata ayyuhal ikhwa, har izuwa yaushe? Kuma a samu a riƙa maganganu na ganganci, na ganganci cewa waye ba su daman su je wurin. Yanzu baka isa ka je kasuwa ba sai wani ya baka izini tukunna. Baka isa wato ka ci tuwo ba kenan sai ya baka izini. To yanzu in za ka ci tuwo sai ka tambaye su, na iya cin tuwo? Shikenan sai a baka izini ko kar ka ci. Menene irin waɗannan abubuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, kai ne madogara, kai ne madafa ga bayinka, kai ne abun kai kuka izuwa gare ka. Allah, muna kawo kukanmu izuwa gare ka. Allah, ka yaye mana. Allah, muna kawo kukan raunin ƙarfinmu, wataƙila ma da rashin dabaranmu. Ya za mu yi mu fita cikin waɗannan abubuwa? Muna da wata dabara ne ba wurin Allah ba? La haula wala quwwata illa billah. Babu tsimi, babu dabara. To mun dawo izuwa gare ka. Ya Allah, muna kawo kukan wulaƙanta mu da ake a wannan doron ƙasa, a ƙasar mu ta Najeriya. Mu ma 'yan Najeriya ne, mun cancanci komai. In wani abu ya faru wani wuri, to nan da nan za ka ga gwamnati ta yi abu da ya kamata ta yi. Amma mu wato kamar dai ko ƙasar nan 'ya'yan mowa ne da 'ya'yan bora, ko haka al'amarin yake, waɗanda in kun taɓa waɗannan ba komai. Kuma an riga an nuna 'yan ƙasar nan cewa duk wanda ya zo ma ya ci mutuncinmu kuma ya taka mu, ko babu abin da za a yi, ko ƙwarai babu abin da za a yi, ko ba abin da aka yi, ko ba a nuna akwai abin da za a yi ba. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wayo kaico, wayo kaico cikin irin wannan yanayi da muke ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana wannan 'yan uwa namu. Allah ka rubuta su cikin shahidai. Allah ka sanya zukatan iyalansu. Balma dai ana ji adadin, masu labari sun san abin ya wuce nan. Adadin ya wuce abin da ake faɗi, ya wuce abin da ake faɗi. Yanzu dai kawai shikenan, rayuwarmu na hannun Allah. Mun fahimci cewa mu ba mu da kowa, dama Allah shine namu tabaraka wa ta'ala. To amma dole ne a yi aiki. Mu ne muka kai goro, muka kai mari akan a yi ƙoƙarin a yi kawo shugabanci nagartacce mai adalci. To amma kuma ga yadda al'amura suka kasance. Kuma dai al'umma, ni ban taɓa ganin wanda Allah ya hore ba a ba da uzuri, kowa sha uzuri, kowa aka je uzuri, uzuri. To har izuwa yaushe uzurin, har izuwa yaushe ne uzurin nan zai ƙare? Kun dai ji an ce kar dai mu ɗauka cewa abin ma zai ƙare. Abu kam har sai an dirkaki shekara 20 nan gaba. To wa ya sani a cikin mu waye zai kai shekara 20 har ya ga wannan yaye musiba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana. Ya rabbana da'awnaka fa'ajibna.
آمين.
Laysa lana rabban siwaka fanad'uhu. Nashku ilayka ahwalana.
آمين.
نشكو عليك، نشكو إليك همنا وغمنا.
آمين.
اللهم فرج عنا ما همنا وغمنا.
آمين.
من أمر ديننا ودنيانا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اكتب هؤلاء المقتولين من الشهداء.
آمين.
وأن تسلي صدور أهاليهم يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء.
آمين.
ارزقنا الأمن ولا تجعلنا من القانطين.
آمين.
اللهم ارزقنا الأمن في شمال نيجيريا ولا تجعلنا من القانطين.
آمين.
اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا.
آمين.
اللهم افتح علينا.
آمين.
اللهم افتح لنا.
آمين.
اللهم افتح لنا يا رب العالمين.
آمين.
ويسر لنا أمورنا وفرج عنا ما همنا وغمنا من أمر ديننا ودنيانا يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم احفظ دماء المسلمين.
آمين.
اللهم احفظ دماء المسلمين في بيوتهم ومساجدهم وأسواقهم وشوارعهم وفي مدارسهم وفي رحلهم وترحالهم يا رب العالمين.
آمين. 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 آمين.
اللهم إنك قلت وقولك الحق وأنت لا تخلف الميعاد.
آمين.
ادعوني أستجب لكم.
آمين.